Wasu mutane suna cewa an kashe Sayyid Ali Hussein al-Khamenei, yanzu Iran me za ta yi? Yanzu Iran sojojin America sun fi nata yawa, makaman America sun fi nata nawa, kaza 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 kaza. Abin da ke so mutane su gane cewa akwai wani abu wanda ya fi makamai nan ƙarfi, shine imani. Allah subhanahu wata'ala ne yake cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan biiznillah. Wai wato fakam da yawa ne runduna kaɗan take rinjaye, take yaƙa, take nasara akan runduna mai yawa da izinin Allah. Manzon Allah ya yi nasara a Badar da runduna kaɗan wanda kafirai suka haɗa runduna domin su yaƙe shi. Haka gangamin Ahzabu wanda aka haɗa runduna domin a yaƙi manzon Allah. A 17 ga Ramadan aka yi Badar. To muna fatan ya zama 17 ga Ramadan ɗin nan shi ma ƙarshen ko rukushi ne ga kafircin duniya. Allah ya ba mu Jamhuriyar Musulunci ta Iran nasara, ya tabbatar da mu akan turba ta wilayatul faqih, ya tsayar da mu, ya sa mu zama wa'inda za a yi amfani da su wajen tsaida addinin Allah. Sannan muna fatan cewa duk inda wani Bayahude yake ko wani ba Isra'ili yake a duniya, sai ya fara tsoron rayuwa a wajen nan, sai ya fara ɓuya a bayan dutse yana roƙo dutsen kai ya yi furta cewa yana bayansa, amma dutsen zai tona asiri ya ce, ya ku rijalullah, ya ku ansarullah, ya ku hizbullah, ku zo ga Bayahude a bayana, ku yanka shi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.